Naman doki. Kafin mu yi gaba, bari mu kawo, tunda mun kawo na Bukari, bari mu kawo na Muslim, tunda dama mun gaya muku mati ne da me da lado. Ta saboda haka shi ma Muslim ya kawo wani hadisi, yake cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai Aisha ta ce shi manzon Allah lokacin da ya mutu bai bar komai ba. An gane? Bai bar komai ba. To kuma yanda suka yi tifka da warwara, sai suka ce wai a gadon da manzon Allah ya bari kuma Abubakar ya riƙe ya hana Fadima. Ya ce annabi ya ce mu annabawa ba a gadon mu, har ta yi gaba da shi ta wata 6. To tunda bai bar komai ba, ka gaya mu me ya riƙe. To kuma me Abubakar ya riƙe? Eh, tunda dai annabin bai bar komai ba, menene Abubakar din ya riƙe har aka zama ana wannan gaba din? To hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim, Kitabul Wasiya, babu tarkil wasiyati liman laysa lahu shay'un yusi fihi. Wai wato barin wasiya ga wanda bai bar komai ba, wanda bai da komai, sai aka kawo annabi. Wai annabi ne ba shi da komai. Ina wa wajadaka ailan fa agana. Sai aka ce Aisha ta ce a cikin Muslim, hadisi na 4316: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير وأبو معاوية عن الأعمش حا وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي مسروق، نعم، حدثنا أبي ومعاوية قال حدثنا الأعمش عن أبي وائل عن مسروق. Ka san wane Masruq da Larabci? Wanda aka sace. Masaruk shine wanda aka sace. Bai san inda da Allah baka san inda kanka yake ba, hadisin me zaka yi mana? To an sace ka. Masaruk ismul maf'ul ne na sarik, barawo. Masaruk wanda aka sace. To wanda aka sace ne ya rawaito hadisin. Yace ana Aisha ta wai daga Aisha qalat, ta ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wato dinaran, bai bar wani dinare ba, wala dirhaman, bai bar dirhami ba, wala shatan, kai ko akuya ta ce manzon Allah bai bari ba, wala ba'iran, sannan manzon Allah bai bar raƙumi ba, wala usiya bi shay'in, shi yasa bai yi wasiya da komai ba, saboda manzon Allah wai babu abin da ya bari. To me yasa kuma kun san manzon Allah babu abin da ya bari, ko kawo a cikin Sahihul Bukhari hadisi na 4240 kuka ce wato Abubakar ya ƙiya ba Fadima gado, ta aika ya bata gado, ya ce a'a, ya ji annabi ya ce mu annabawa ba a gadon mu, ta kama gaba da shi, fa hajarathu falam wato takallamhu hatta tuwfiyat, hatta mutu ba ta magana da Abubakar. Ita na da Fatima wadda aka ce yar annabi ce, sannan ta mutu ne bayan wata 6. To tunda kun ce bai bar komai ba, kuma wannan duka a cikin littafi da ba a cikin Sahih Muslim, bai bar komai ba, kuma ya bar abin da har yarsa ta nema aka hana ta, kuma ta dinga gaba da kalifan shi, kuma abokin shi, kuma sirikinsa, a da suka kawo. To shikenan, bayan haka sun kawo wani bayani akan tattara Qur'ani. Za ku ji abin da suka ce akan tattara Alqur'ani a cikin wato Sahihul Bukhari, a Kitabu Fada'ilil Qur'ani, littafi na falolin Alqur'ani, ya ce babu jami'il Qur'ani, babi da yayi bayani akan tattara Alqur'ani, hadisi na 4986 a cikin Bukhari aka yi wannan bayani. Yace haddathana Musa ibn Isma'ila an Ibrahim ibn Sa'd haddathana ibn Shihab an Ubayd bin Sabaqi anna Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala, wai Zaid bin Thabit ya ce arsala ilayya Abubakar, Abubakar yayo aike zuwa gare ni, makatala ahlil Yamama, wato a inda aka kashe wato ahlil Yamama, wata rana ce da aka yi wani yaƙi suke ce mai yawmul Yamama. Sai ya ce fa idza Umar, bayan naje sai ga Umar ibn Khattab inda hu a wajensa. Qala Abubakar, sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce atani Umar atani, Umar ya zo mini. Faƙala, sai ya ce, innal qatala qad istaharra yawmal yamama. Ya ce kisa fa yayi tsanani a ranar Yamama. Ran da aka yi yaƙin Yamama, kisa ya tsananta bi qurra'il qur'ani, an kashe mahaddata alqur'ani da yawa. Ana so a kawo maka wai dalilin da yasa aka tattara alqur'ani, tunda sun ce annabi bai iya rubutu ba, wanda mun warware wannan magana a karatunmu da ya gabata na goron sallah karama da muka yi. Mun tabbatar da cewa ƙarya suke yi. To shi yasa sai suka kawo wannan, suka ce an kashe hafizan alqur'ani ne da yawa. Sai Umar ya ce wa Abubakar, ya ce wa inni khashitu an yastahirra alqatlu bil qurra'i bil mawatini, ni ina jin tsoron kisa ya ci gaba da tsananta da yaɗuwa a gurare da yawa idan aka ce an je yaƙi. Fa yadhhabu kathirun min alqur'ani, sai wani ɓangare da yawa na alqur'ani ya tafi. Ya ce wa inni ara an ta'mura bi jam'il qur'ani, ni ina ganin kai umarni da tattara alqur'ani. Yake gaya mai, in ji Umar yake gaya wa Abubakar, shi kuma Abubakar ya kira Zaid bin Thabit. Bayan an yi wannan magana, qultu li Umara, sai ce sai na ce wa Umar, kaifa taf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ya za ka aikata abin da manzon Allah bai aikata ba? Kenan kaga yan Ahlus sunna da suke cewa yan dariƙa yan bid'a, suke cewa yan shi'a yan bid'a, raina musu wayo suka yi. Gashi nan sun ce za a tattara Qur'ani, kuma ya ce annabi bai ba. Kenan shi ma tattara Qur'ani menene a fahimta su? Bid'a ne. Kenan kaga rainin wayo ne. In ka ji Ahlus sunna ya ce maka wannan abun a ina manzon Allah yayi, kai ma gashi ka ce Umar ya ce wa Abubakar an kira Zaid bin Sabit an ce za tattara Alqur'ani, kuma bayan annabi bai ba, har yake tambayarsa yake cewa kaifa taf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ya za ka aikata wani abu kuma ƙarya ne? Domin za mu zo mu yi bayanin da ya tabbatar da cewa Alƙur'anin a rubuce yake tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Umaru, sai Umar ya ce, haza wallahu wallahi khairun. Ya ce wallahi wannan alkhairi ne. Kaga bai ce annabin yayi ba, sai ya ce wallahi alkhairi ne. Kaga a nan shi ma a bagada su ya ƙara tabbatar da me? Ya ƙara tabbatar da cewa annabin bai ba kenan a bayanin su. Kenan kaga kenan in an kalle shi ta ɓangaren me abin da suke kawo a matsayin bid'a ya tabbata me? Ya tabbata bid'a ne. To so suke dama su bid'antar da komai har alqur'ani, tunda shi ma hadisin in tafiya ta tafiya za ku ji cewa shi ma bid'a ne. Har Sahihul Bukhari shi ma bid'a ne, Sahihu Muslim shi ma bid'a ne, gaba ɗaya Sunan Abi Dauda rubuta shi ma bid'a ne, gaba ɗaya Sunan na Ibnu Majah rubuta shi da karanta shi bid'a ne, gaba ɗaya Musnad na Hakim, Musnad na Ahmad rubuta shi da karanta shi da aiki da shi bid'a ne, Mustadrak na Hakim rubuta shi da karanta shi da aiki da shi bid'a ne, Sahih na Ibn Hibban karanta shi da rubuta shi da aiki da shi wato a hukuncin hadisi bid'a ne, Sunanun Nisa'i, Sunanun Nasa'i karanta shi da rubuta shi da aiki da shi bid'a ne a hadisi. Tirmizi, Sunan Tirmizi rubuta shi da karanta shi da aiki da shi in aka bi ka'idar hadisi da ka'idar malaman shi ma bid'a ne. Bukhari da Muslim duka bid'a ne a ka'idar malaman hadisi, dan an kage su ne bayan annabi, kuma annabi bai ba, kuma bai ce a yi ba hatta a cikin hadisin. Annabi ba bai san an yi Bukhari ba, bai san an yi Muslim ba. To shi yasa a nan kaga sai ya ce qala Umar hadha wallahi khairu, sai Umar ya ce wallahi wannan alkhairi ne. Falam yazal Umar yuraji'uni hatta sharaha Allah sadri lidhalika. Umar ya dinga zuwa guri na, ya dinga zuwa yana maimaita min, yana har sai da Allah ya yaye kirjina, in ji Abubakar. Wato na ga cewa yin hakan ya kamata. Kaga bid'a ne, suna nufin manya-manyan sahabbai za su yi me? Za su aikata abin da yake bid'a ne. Wa ra'aytu fi dhalika alladhi ra'a Umara, na ga abin da Umar ya gani a cikin wannan abin da yake so a yi. Qala Zaidun, sai Zaidu ya ce, qala Abubakar, sai Abubakar ya ce, innaka rajulun shabun aqilun, kai mutum ne saurayi mai hankali namiji, la natahimuka, ba ma tuhumarka. Wa qad kunta taktubul wahaya, ya ce ka kasance kana rubuta wahayi. Ka san suna cikin wanda aka ce suna rubuta wa annabi wahayi wai tunda annabi bai iya rubutu ba.
Shi Zaid ibn Sabit taktubul wahyi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace fatattabi'il qur'ana fajma'ahu, ka ba alqur'ani ka tattara shi. Yace fa wallahi, yace na rantse da Allah, law kallafuni, inda a ce za a dora mun, za ku dora mun naqala jabalin min aljibali, ciro wani katon dutse daga cikin manyan duwatsu, yace ma kana athqala alayya mimma amarani min jam'il qur'ani, ya fi min wannan bai min girma ba fiye da abin da kuka umarce ni da shi na tattara alqur'ani. Yana nufin inda zaka ce yanzu ya je ya ciro dutsen zuba, to ya fi mai sauƙi akan a ce ya tattara alqur'ani. To bayan an yi wannan magana gaba ɗaya, ya ce qultu na'am, sai ni ma na ce kaifa taf'aluna shay'an, to yaya za ku aikata wani abu, inji Zaidu, wato Zaidu bin Sabit kenan, wanda lam yaf'alhu Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata shi ba. Qala, sai ya ce huwa, shi din sai ya ce wallahi khairun, ya ce wallahi alheri ne. Kaga shi ma bai ce manzon Allah yayi ba a bayanu, sai dai kawai ya ce wallahi alheri ne. Jama'a, ana gane inda muke tafiya? Bayan ya ce alkhairi ne, sai ya ce falam yazal Abubakar yuraji'uni hatta shara'a Allahu na'am sadari lilladhi sharaha lahu sadr Abi Bakar wa Umara radiyallahu anhuma. Bai gushe ba yana ta maimaita mun, yana mun bayani har na fahimci Allah ya yaye kirjina kamar yadda ya yaye ƙirjin Umar da Abubakar na wannan aiki da ake so a yi, inji Zaid bin Sabit kenan. To sai ya ce fatattaba'tul qur'ana, sai na bibiyi alqur'ani, ajma'uhu, na tattara shi ne min al'usubi, daga jikin tankar dabino. A jikin tankar dabino ake rubuta alqur'ani. Kaji a lokacin ma kai mai Allah ya ce da rasulun min Allah ya talu sufan.
Rasulun min Allah yatlu suhufan mudahhara fiha kutubun qayyima.
fiha kutubun Yace wani manzo ne daga wurin Allah ya talu suhufan, yake karanta wasu takaddu mubaharatun, waɗanda aka tsarkake. To yaya Allah ya ce mana alqur'ani a jikin takaddu yake, za ku ce mana wai yana jikin tankar dabino? Fi suhufin mukarrama.
Fi suhufin mukarrama.
A cikin takaddu waɗanda suke masu daraja da mutunci, a nan alkur'ani yake. To ba ma a nan abin ya tsaya ba, walle kafi da kuma duwatsu, a jikin duwatsu nan ma wai ake rubuta alkur'ani. Wasu durin rijali, da kirazan mazaje waɗanda suka haddace kenan. Hatta wajadtu akira suratul tawbati, har na samu ƙarshen suratul taubata, ma'a Abi Khuzaimah al-Ansari, tare da Abu Khuzaimah wanda yake al-Ansari dan Makka. Lam ajidha ma'a ahadin gairahu, ban same ta a gurin kowa ba sai a gurin wannan Abu Khuzaimah din, inji Zaidu bin Thabit. An gane? To yana wannan bayani sai ya ce wato wannan aya ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan aya ce ya samu wato a wajen Abu Khuzaima hatta khatimati Bara'a, ƙarshen wato suratu Bara'a. Fakanati suhufu inda Abubakar, sai wannan takardu suka zama a wajen Abubakar hatta tawaffahu Allah, har Allah ya ɗauki ransa ya mutu. Summa inda Umara, sai suka koma wajen Umar hayatahu, tsawon rayuwarsa. Summa inda Hafsata bintu Umara, sai suka koma wato gurin Hafsa yar Umar, wadda suka ce ita ce matar Annabi radiyallahu anhu. To wannan bayanin ne idan ka tashi ka ce to ai a wannan bayani da ake ta yi na hadisai mu ba mu yadda da shi ba, sai su ce maka to ai alƙur'anin ma sahabban da suka rawaito hadisi wai su ne suka tattara alƙur'ani. Wannan magana kuma billahi al'azimi ƙarya ce, saboda tun zamanin Annabi Allah ya kira alƙur'ani da alkitab, ya ce alif lam mim zalikal kitabu.
Alif lam mim.
Na'am.
Zalikal kitabu la raiba fi.
Hudan.
Hudan lil muttaqin.
Allah ya ce wannan littafi da kuke gani na alkur'ani ba babu shakka ko kokonto a cikinsa. Hudan shiriya ne lil muttaqina, ga suwa? Ga masu tsoron Allah. To kenan abinda aka kira shi da alkitab Ba a kira shi da daftar ba, ba a kira shi da kurrasa ba. An san matsayin kurrasa a boko, an san matsayin textbook, an san matsayin exercise book, an san matsayin handwriting, an san matsayin wasu abubuwa makamantan waɗannan. To abin da aka kira shi alkitab yana nufin textbook, littafin da ke cike da rubutu wanda ba a buƙatar a ce ga wani gurin da babu rubutu a cikinsa wanda ya kamata a yi rubutu, shine alƙur'ani. Shi yasa wannan magana ta tattara alƙur'ani da Bukhari ya kawo ƙarya ne, ba a yi ta ba, an yi ta ne don a raba hankalin musulmai, a yi yawo da me, a yi yawo da hankalin musulmai. To yanzu bari mu tafi cikin Musnad na Ahmad, hadisin da na ji wani malami da suke ziga shi da hadda ya kawo shekaran jiya. Hadisin wato ya kawo shi yana cikin Musnad Ahmad na Al-Miqdam bin Ma'adi Kariba, hadisi na 16,844 ya kawo wannan hadisin, wanda kuma wallahi shi ma ƙarya ne. Wallahi Ahmad mai Musnad ƙarya yake wa manzon Allah. Ba ruwan annabi da Ahmad mai Musnad. Annabi bai san an haifi Ahmad mai Musnad ba. Musnad bai taba ganin annabi ba, shi Ahmad da ya rubuta Musnad din ba inda annabi ya ce ya rubuta, kuma Allah bai aiko mana shi ba, kuma ba za mu yi addini da shi ba. Da Alƙur'ani za mu yi addini. Ba shubuhar da za ku saƙa duk girmanta ta sa mu ji wai Alƙur'ani bai ishe mu addini ba, babu ita. Wannan hadisi na 16,844 a cikin Musnad na Ahmad ya ce haddasana Yazid ibn Haruna qala akbarana Harizun ana Abdurrahman bin Abi Auf al-Jurashi an al-Miqdam bin Ma'adi Karib al-Kindi. Malam, ka ji wani abubuwa fa malam, kai yanzu dan girman Allah in ba jarauta mai hada ka da wannan a wasu sunaye malam gagam gagam kamar ana ma fulanki aka. Wallahi aka karanta wani sunan sai ka ji kamar an ma kokara a tsakiyar ka. To da ya kawo wannan hadisi kal sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara. Kaji har da wani ya saurara, kai ka ce maganar Allah zai faɗa. Ai ala innahum humus sufaha wa ala innahum mufsiduna. Ala wannan mu na Qur'ani muka sani, me ya hada mu da ala kuma a cikin maganar ka kai? Yace ala, ku saurara, utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu, ko kuma a gaba ya ce ala inni utitul qur'ana, ya ce ni an bani alqur'ani wai wa mithluhu, da misalin alqur'ani, ma'ahu, tare da shi. To saboda ya san ba za a yadda ba, shi da kanshi sai ce la yushiku rajulun yantsani shab'anan ala arikatihi yaqulu alaykum bil qur'ani fama wajadtum fihi min halalin fahillu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu. Ala kai wannan ala ala din ta ishe mu haka, ba a Qur'ani ba, mai hada mu da wata ala kuma? Wai ya ce wai an bashi alqur'ani, wai da misalin alqur'ani, wai in ji annabi tare da shi. Mu ko muka ce wallahi thumma tallahi wannan Ahmad mai Musnad ƙarya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba mu ƙaryata annabi ba, abinda muka ce Bukhari ƙarya yake wa manzon Allah. Mu ba mu ƙaryata Muslim ba, ku daina mana sharri. Abinda muka ce shi Muslim wanda ya rubuta Sahih Muslim ƙarya yake wa manzon Allah. Mu ba mu ƙaryata annabi ba, muka ce Ibnu Majah ƙarya yake wa annabi. Mu ba mu ƙaryata annabi ba, cewa muka yi Tirmizi ƙarya yake wa annabi. A dinga faɗar yadda muka faɗa, a yi mana adalci mana. Barantana kuma a zo kan Siyaru Alamin Nubala na su Zahabi, a zo kan su Fathul Bari na Ibnu Hajar al-Asqalani, wannan dama banda tarin shirme ba abin da yake cikin su. Ƙarshen yan ta'adda ma kuwa. Gashi wai sun ce wai sahabin annabi ya ce wai ba su taɓa ƙoshi ba sai da aka je Khaibar.
Ƙarya suke.
Bayan kuma wannan magana ba haka take ba. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Hajji, sura 22, Aya ta 37, udhina lil ladzina yuqataluna bi
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Yace an yi izini ga waɗanda ake yaƙa su cewa su tunda an zalunce su su ma su rama. Dalilin fa yaƙi kenan, ba wai dan a ƙoshi ba. Ba tsokana bace, ba wai dan aje a ƙoshi bane. Ba dalilin yaƙi kenan ba. To waɗannan abubuwan da kuka kawo, kuka ce wai su misalin Ƙur'ani ne, ku kuka kawo a cikin mutsalawul hadisi, kuka ce maratibu sahihi, martabobin sahihan hadisai ta yadda ake gane sahihai. To me yasa ba ku kawo maratibul Qur'ani ba? Ashe kun san kuma ba ɗaya bane. Wa mithluhu ɗin nan kun san ƙarya ne. Kuka kawo kuka ce dalili na farko shine mattafaqa alaihi shaykhanu Bukhari wa Muslim, ko mattafaqa alaihi shaykhani. Na'am, ashe rufu'a tana kan alif tunda musanna ne. Mattafaqa alaihi shaykhani, abinda Bukhari da Muslim sune shaykhani suka yi ittifaki akai. Sharadi na nawa? Na ɗaya. Mu dinga irgawa. Sharadi na biyu, man farada bihil Bukhari, wanda Bukhari ya kaɗaita da shi. In dai Bukhari ya rawaito hadisi, har wanda ya ce an yi wa annabi sihiri, to a gurinsu wallahi sai dai su karyata Alkur'ani, su karyata annabi, amma ba za su yadda shi ba. Man farada bihil Bukhari. Na uku, sharadi na uku, man farada bihi Muslim. Duk hadisin da Muslim ya kadaitu da shi ya rawaito, aka gan shi a Muslim, wannan hadisin da Muslim ya ce baban annabi na wuta, ba yadda za ka yi ka karyata shi a gurinsu. Wannan hadisin da Muslim ya ce mahaifiyar annabi na wuta, ba yadda za ka yi ka karyata shi a gurinsu, don sun ce man fara da bihi Muslim a maratibu sahih. Da hadisin da Muslim ya rawaito. Sharadi na huɗu shine ma kana ala shartihima wa lam yukhrijahu. Hadisin da ya kasance akan sharadin su biyun nan, ya hada da sharadin Bukhari da sharadin Muslim, wannan hadisin a wajen yan hadisi ba yadda za ka yi ka karyata shi. Duk ɗan hadisin da ka yana cewa akwai hadisin da bai inganta ba a Bukhari, akwai hadisin da bai inganta ba a Muslim, ya raina maka hankali ne, wasan yara yake so yi da kwakwalwarka, amma a ka'ida su ba yadda za a yi a yadda shi. Ko kuma jahili wanda bai san karatun ba. Sharadi na nawa muka kawo? Mun kawo na huɗu, saura na biyar. Ma kana ala sharɗil Bukhari, wanda ya kasance akan sharadin Bukhari, sharadi na biyar ko na shida, ma kana ala sharɗin Muslim. Wannan fa sharadin guda shida duka rawun ake a waje ɗaya ya ƙare akan Mati da Lado ne, akan Bukhari da Muslim kawai, akan Gizo da Koki ya ƙare. A to na farko, mattafaka alaihi shaykani, Bukhari wa Muslim, su waye? Mati da Lado. Man farada bihil Bukhari wane ne? Man farada bihi Muslim wane ne? Ma kana ala sharɗil Bukhari wane ne? Ma kana ala sharɗi, wato ma kana ala sharɗi Muslim wane ne? Mati da Lado. Ma kana ala sharɗihima wa lam yukhrijahu. Malam, wato a na ƙarshe ne fa kawai aka buɗe wa sauran 'yan haddasa na ƙofa suka shigo, sai suka ce ma sahha min ghairihima min al-a'immati ibn Khuzaima wa Ibn Hibban mimma lam yakun ala shartihima. Anan ne kawai suka buɗe wa sauran malaman hadisi ƙofa, su Ibn Hibban, su Ibn Khuzaima, su Tirmizi, su Ibn Majah, su Darimi, su Dari Kudini, su wannan tanan ne aka buɗe musu ƙofa suka shigo. Amma shi da duka yana kan Gizo da Koki. Shi ne ya ce wai ma saha na daga abin da ya inganta min gairihima, wanda ba daga su biyun nan ba, min al'a'immati, na daga cikin shugabannin hadisi, ka Ibn Hibban, kamar a ce Ibn Hibban wa Ibn Khuzaima, ka Ibn Khuzaima, kamar Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, mimma lam yakun ala shartihima, ko da daga abin da bai kasance a cikin sharaɗin Bukhari bane. Muka ce Qur'ani buhun kaya, in an cika ka ba a dannawa alaji. Amin summa amin. To ni babbar matsala ta da hadisai ba wai sun tsaya iya cin mutuncin annabi bane, Ba annabin da suka ɗaga wa ƙafa a cikin sauran annabawan Allah. Na farko, akwai wani hadisi mai bala'in sarƙaƙiyar da wallahi ko Bukarin da ya rawaito hadisin nan aka taso daga kabari bai isa ya warware tanakudin da ke cikin wannan hadisan da ya kawo ba. Bari ku ji yadda abin yake. Shine hadisi a cikin Sahih Bukhari, kitabul wato aimani wan nazar, kitabun rantsuwa da bakance, babu na'am kaifa kanat yaminun ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wato ba wannan hadisin zan kawo ba. Hadisin da zan kawo shine hadisin da yake cikin Bukhari din. Na'am, a shine dai hadisin na 6639. Yace haddathana Abu al-Yamani akbarana Shu'aib haddathana Abu Zinadi ana Abdurrahman al-A'raji ana Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Sulaimanu. Wai annabi Sulaimanu ne ya ce a hadisin, ya ce la'aqufanna laylata ala 90 imra'atun kulluhunna ya'ti bi farisin yujahidu fi sabilillah. Yace yana da mata guda 90, zai kewaya su a dare ɗaya ya sadu da kowace, kowace ta ɗau ciki ta haifi namiji wanda yake mahayin doki wanda zai yi yaƙi a cikin hanyar Allah da a rana ɗaya. Wai in ji Annabi Sulaimanu, gurin gunduma kenan. Subhanallahi, wallahi wannan magana ƙarya ce, Annabi Sulaimanu bai faɗe ta ba. Wannan fa ba mu je kan rikicin da yake cikin hadisin ba tukunna. Faqala lahu sahibuhu, wai sai abokin Annabi Sulaimanu ya ce mai insha Allah, ka ce insha Allah. Falai mai kulli, sai Annabi Sulaimanu ya ki insha Allah, bai faɗa ba, ya shiru da bakinsa ya ki faɗa. Faɗa fa alaihinna, aiko sai ya je kewaye matan nan jami'an gaba ɗayansu, duk ya je ya sadu da mata 90 a rana ɗaya. Falam tahmil minhunna illa imra'atun wahidatun, ba wadda ta yi ciki sai mace guda ɗaya. Annabi Sulaiman fa ja'at bi shiqqi rajulin, ita ma sai ta haifi rabin mutum, tsagin mutum, ido ɗaya, hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, rabin kai, gira ɗaya, haƙoran ɓarin dama ko na hagu, kunne ɗaya. An gane? To akwai abubuwan da ɗaiɗai ne ba sai da aka raba su ba, kamar hanci da sauransu. Eh, su daidai ne. To kawai sai ta haifi wannan. Ya ce wa aimul ladhi nafsi Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, law qala insha Allah, inda ya ce insha Allah, la jahadu bi sabilillahi, da sai an haife su sun yi yaƙi akan hanyar Allah, fursanan ajma'una, suna masu hawa doki gaba ɗayan su. Ba nan tanakudin yake ba. Wa fil Bukhari, a cikin Bukhari din aidan hadisi na 3424 ya ce 70 imra'atun. Can mata nawa aka ce? 90. Nan a cikin Bukharin ya ce mata 70. Ana ji da kyau jama'a? Bukhari ne fa can ya ce mata 90, Annabi Sulaiman ya ce. A nan Bukhari ya ƙara kawowa ya ce mata 70. An samu karo nawa? Na gaba a cikin Bukarin a hadisi na 7469 ya ce sittuna imra'atun, mata 60. Wannan hadisin ya ce mata 60, kaga can ya ce mata 90, nan ya zo ya ce mata nawa? 70. Ya ƙara dawowa ya ce mata nawa? Mata 60. Ba a nan abin ya tsaya ba. A cikin Bukarin hadisi na 2819 ya ce kai autis un wata ko mata 99. A Bukarin ya ce mata 99, kai ya ce au mi'atun, kai ko mata 100. Dan girman Allah ka gaya mun yadda za a haɗa wannan maganganun. Shi yasa na ce wallahi ko Bukari aka taso, ba kai profesan zato ba, kai digiri na ɗaya a zato, kai digiri na biyu a zato, ka je kai digiri na uku a zato, ka ƙare rubuce-rubucenka a zato, an baka daftarin a zato, aka baka profesa a zato, Larabawa suka hankaɗo ƙeya ka zo Najeriya ka koya wa mutane zato, in ka isa ka warware waɗannan hadisan.
Dan mu tabbatar cewa da gaske ne ka iya zaton, tunda hadisi zato ne. Ya ga alhaku zaka ce mana sai mun yi aiki da zato? Wane kai? Billahi allazi baka isa ba. An gane jama'a? To wannan gashi ana tarbawa mutane hankali. Kai, shi kuma Annabi Sulaiman fa a Alqur'ani Allah ya tabbatar mana ba abin da ya nema ba a bashi ba. Ba abin da ya nema ba a bashi ba. A cikin Suratul Namli, sura ta 27, aya ta 16, wa warisa Sulaimana Dawuda wa qala
وورث سليمان داود قال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Na'am, inna hadha
إن هذا لهو الفضل المبين.
To kaji fa, Annabi Sulaimana, wa warisa Sulaimanu Dawuda, Sulaimanu shi ya gaji mahaifinsa Dawuda. Wa qala ya ayyuhan nasu, yace ya ku taron mutane, ullimna mantika tsairi, an sanar da mu maganar tsuntsu, duk tsuntsu in ya magana muna ji. Kai, yace ba iya nan ba, wa utina min kulli shay'in, ba abin da na nema a gurin Allah bai bani ba. Shi yasa da ya ƙaryata Alqur'ani sai ya dinga katantanwa a guri ɗaya. Ni kuma na kamo shi na mai suru da ya kwali. An gane jama'a? Shi yasa mutanen nan ba ta inda za su haye. Duk wani mai farfari ne, wani mai farfadiya. Ba mun gaya muku mun shirya ba? To insha Allah za mu shiga cikin aiki kai tsaye. Kai yanzu na san wannan kace wani cewa wai za ka zo, to ka zo. La ila ai na ga sai ka manta warin takalminka wallahi. Na san wannan din, na leƙa din, na gano din. Kai, ba iya Annabi Sulaiman ba, kaga Annabi Ayyuba da ya kwanta ya jinya tsawon shekaru, wallahi sai da hadisi ya ci mutuncinsa, sai da Bukari ya ci mutuncin Annabi Ayyuba. Na san kai ne yanzu aka ce ka ci mutuncin Annabi Ayyuba, ko dan tausayi ba za ka iya ba, saboda shekarun da yi a kwance ba shi da lafiya. Amma Bukari sai da ya kawo a cikin Kitabu Tauhidi, babu qaulin Lahi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah. A cikin Sahihul Bukhari, na'am, ya kawo shi a cikin hadisi na 7493. Bukari ya kawo wannan hadisin, ya ci mutuncin annabin Allah Ayyub. In na karanta za ku gane cin mutuncin da ya mai. Na ya ce haddathana Abdullahi bin Muhammadin, haddathana Abdurrazzaqi, akhbarana Ma'marun an Hammamin an Abi Hurairata an النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما أيوب يغتسل عريانا خر عليه رجل جراد من ذهب فجعل يحثي في ثوبه، فنادى ربه: يا أيوب، ألم أكن أغنيتك أما ترى؟ قال: بلى يا رب، ولكن لا غنى بي عن بركتك. Wai Annabi Ayyuba ne yana wanka tsirara, kawai sai aka kama mai ruwan wato farin zinare, kawai ya kama ɗiban farin nan tsirara, ya samu tufafinsa yana zubawa a ciki. Annabi Ayyuba fa, tsirara yana ta kwasan fari yana zubawa. Ba annabi ne kadai suka ce ya yi tsirara ba. Ga Annabi Ayyub a cikin Bukari, hadisi na 7493, an ce Annabi Ayyubu ya yi tsirara yana wanka, an yi ruwan farin zinare, ya bi yana ta kamawa yana kwasa. A ka gaya min yadda za a yadda da wannan hadisin. To gashi nan dai suna nufin bayan ba shi da lafiyar ne ko bayan ya warke ne, Allahu alamu. Shi kuma Ayyubu bawan Allah ne. Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani mai girma, cikin Suratu Dawuda, ko ka ce Suratu Sadiq, sura ta 38, aya ta 41 zuwa ta 42. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: wa zakur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni masani.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Wato da Allah zai yi bayanin Annabi Ayyuba sai da ya ce wa zakura abdana, ka ambata musu labarin bawanmu.
Wato kamar akwai wani tausayawa, kamar babanka ne ya ce ɗana wa na zo nan, ai yana da bambanci da kawai ce kai zo nan. Kaga ne ce bawan Allah Ayyub idna da rabbahu, ka tuna lokacin da ya kira ubangijinsa ya ce anni masani shaytanu, ya Allah ni shaytan ya shafe ni. Ka ji saboda tsabar girman Allah bai ma danganta wa Allah cutar ba, sai ce anni masani shaytanu, shaytan ya shafe ni binusbin da wahala wa azabin da azaba, ce ina cikin azaba, ina cikin wahala. Allah ya tausaya wa Ayyuba ya ce me? Urkud bi rijlika hadha muktasal.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Muktasalun. Allah ya ce urkud, ka shura, bi rijlika, da diddigen ka, kafarka. Hadha, wannan, muktasalun, abun wanka ne, baridun, mai sanyi, wa sharab, da abin sha. Allah ya tausaya mai, ya bashi abin sha, ya bashi, an ce ya shura da kafarsa, aka bashi abin sha, aka bashi abun wanka mai sanyi. Ba ga mutum ko yana zazzaɓi zuwa ake ana shafa ruwa mai sanyi a jikinsa ba dan ya ji sauƙi? To wanda wannan bawan Allah aka ce wai yayi tsirara, wai ya zo yana dumbuza farin zinari yana zubawa a cikin tufarsa, har Allah yana gaya mai fa, yana kai Ayyuba, wai abin da na baka bai fi wannan ba. Yana a Allah ai ni bana wadatuwa daga albarka ka dole in kwasa. Yana ta kwasa yana zuba, ya ki bari. To kai an gaya maka annabi Ayyuba shi ma ma ne irin ka? Eh? To saboda haka wannan hadisi na Bukhari ƙarya yake wa manzon Allah, saboda haka ba mu yarda da shi ba. Wannan shine ƙa'ida. To ba nan abin ya tsaya ba, kai annabin Allah Ibrahimu ba, wallahi a cikin Bukhari sai da Bukhari ya ce makaryaci ne. Annabin Allah Ibrahimu, Bukhari ya ce annabi Ibrahim makaryaci ne. In ji Bukhari yayi wa manzon Allah ƙarya, manzon Allah ba zai taɓa ƙaryata annabi Ibrahim ba. Wannan magana ƙarya ake wa annabi. Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, babu qaulin lahi ta'ala wa takadha Allahu Ibrahim khalila. Sai da aka kawo babun ma da Allah ya ce ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin badaɗai, sannan aka ƙaryata annabi Ibrahim din. An gane jama'a? A cikin kitabu Ahadithul Anbiya'i, hadisi na 3357, ya ce haddasana Sa'id ibn Talid ar-Ru'aini akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Jarir ibn Hazim an Ayyub an Muhammadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakdhib Ibrahim illa thalathan. Yace wa annabi Ibrahim bai taba yin ƙarya ba sai sau uku. An gane? Yana so ya ƙaryata annabin Allah ne, ya rasa ta inda zai biyo, sai ya ce to bari yayi kamar zai wanke shi. Satire ne, abinda ake cewa satire a turanci, English literature, wani indirect criticism, mutum ya ƙalubalance ka amma a kaikaice. Ya ce kaiwa ne, ya ce wallahi ai wato kai ɗin dai alhamdulillahi, sai dai babbar matsalar ka baka da gaskiya ne, sannan baka daraja iyayenka, sannan zuciyarka ta mutu, kai mugun dan mutuwar zuciya ne, sannan bakin azalimi ne kai, amma baka da matsala. Ka gane? Da Allah wannan abin darajawa ce? Wai lam yakzib Ibrahimu illa talatan, Ibrahim bai karya ba sai sau uku. To shi kuma Ibrahim ɗin nan fa ba a nan aka tsaya ba. Akwai hadisin da suka ce an zo a filin kiyama ma an ce to ya tuno wannan ƙarya, ya ce kai nafsi wallahi ta kaina nake yi. Wannan hadisi yana nan, shine hadisi na 3361 a cikin Sahihul Bukhari din, kitabu Ahadithul Anbiya'i. Yace haddathana Ishaq ibn Ibrahim ibn Nasr haddathana Abu Usamata an Abi Hayyana an Abi Zur'ata an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal utiya Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman bilahamin. Kai ka ji wani cin mutunci, wai annabi ma da zai ba da labarin ƙarya Ibrahim din sai da aka zo mai da nama tukunna. Da Allah yanzu aka kawo maka nama ka kama surutai, ya suna wannan abun? Wai an zo wa annabi da nama ne, ka gane? Wai da aka zo da naman nan, kai Allah ya isa, Allah ya isa manzon Allah, Allah ya isa manzon Allah.
Wallahi waɗannan masu littattafai ba mu yafe muku ba. Wai da aka zo da annabi da nama, utiya bi lahamin faqala, sai ya ce inna Ibrahim inna yajma'u yawmal qiyamati al-awwalina wal akhirina. A ranar kiyama wato Allah zai tara, inna Allah yajma'u yawmal qiyamati, Allah zai tara mutanen farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahidin, a guri ɗaya, fa yusmi'uhum da'i, wato sai mai jiyarwa ya jiyar da su, wa yunfiduhumul basaru, sai ganin mutane ya ƙare ya zama ba a gani, wa tadanu shamsu, ga rana ta zo kusa, minhum da su, fa zakara shafa'ati, sai ya ambata ceto. Fa ya tuna Ibrahim, sai suka zo wajen Ibrahim, fa yaqulu, suka ce anta nabiyullahi wa kaliluhu, kai fa kai ne annabin Allah, kai ne badadin sa, min al-ardi, a ƙasa, ishfa lana ila rabbika, ka nema mana ceto a gurin Ubangijinka. Fa yaqulu, sai ya ce fa zakara kazabati, kawai sai ya tuna wannan ƙaryayyakin da yayi, kai ce nafsi nafsi, sai Allah ta kaina nake yi, idhhab ila Musa, ku tafi wajen Musa, idhabu ila Musa, ku je wajen Musa, amma ni dai na tuna waɗannan ƙarairayi, kuma in tafi wajen Allah ba zai yiwu ba. To wannan fa shine Bukari, kuna ji ya ci mutuncin Annabi Sulaimanu, kuna ji Bukari ya ci mutuncin annabin Allah Ayyuba, kuna ji Bukari ya ci mutuncin annabin Allah Ibrahimu. Shi kuma Annabi Ibrahim ɗin nan, nafsina suka ce idhabu ila Musa, tabahu Anasun, Anas ya yi mutaba'a da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan Annabi Ibrahim din fa, idan ba mu manta ba, shine Allah ya gaya wa annabi ya ce mai thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ya ce sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake karkata zuwa ga Allah. Wanda aka ce a bi addininsa, annabin kuma ya ce ƙarya yake. Ƙaryata Annabi Ibrahim fa ruguje musulunci ne fa gaba ɗaya. Tunda shi ne baban musulmai, Allah ya ce millata abikum Ibrahim a cikin suratul Hajj, sura 22 aya ta 78. Sannan wannan annabawan fa da ake ta suka da wanda ya tsirara yana kwasa farin zinare aka faɗa a cikin Bukari, wannan annabawan fa su ne Ubangiji subhanahu wataala ya ce mana ulaika allazina hadallahu fa bihudihum.
أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتده.
Allah ya faɗa mana a cikin sura 6, suratul An'ami aya ta 90, ya ce waɗannan su ne wanda Allah ya shirya ku koyi da shiryar su. To an ce ɗaya yana wawa tsirara, an ce ɗaya kuma yana ƙarya, yana ƙarya, ya ƙarya guda uku. Ɗaya kuma an ce ya faɗi magana bai ce insha Allahu ba, zai kewaye mata 90 a dare ɗaya su haihu, aka zo ba su haihu ba, kaza kaza da sauransu. Wannan ba ruguje addinin musulunci ba ne? Ƙwarai da gaske. Kuma bai faɗa mana ƙaryar babansa, baban shi ƙarya nawa ya taɓa yi ba, amma yana faɗa mana ƙaryar wai annaba, wai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya. Mun kai kaman minti nawa? Ha? Mun kai minti 40 da wani abu? To ina ganin dakatawa za mu yi a nan saboda yanayin lokaci, kuma na ji ga zafi ya ƙaru. Jama'a ana ta dahuwa. Na so in karanta muku yadda aka ce hadisi ya ce ka shiga wuta da kanka. Wai dujal zai zo da wuta da ruwa, wai in dujal ya zo wai kai maza ka faɗa wuta. Hadisi malam, saboda kai ne hakimin marasa basira. A duniya wai za ka faɗa wuta, aka rama kallahu. Wallahi a duniya hadisi fa ya ce wai ka faɗa wuta. Kai ko na san ba yadda za ka faɗa wuta. Saboda haka jama'a wannan ƙarya ce. Mun tattaro abubuwa da yawa amma babu lokaci. Na farko lokacin namu ya tafi, sannan ga yanayin zafi, ga kuma dare. Saboda haka haƙuri za a yi mu dakata a nan, ai gobe ma rana ce. Kar a manta da haɗuwar mu ta masallacin Bacirawa ranar Alhamis ta sama, ba wannan ba, da za mu fara tahalilin shubuhat bayan sallar isha. Za mu dira wa waɗannan 'yan hadisin. Wallahi manyan su sai sun yi da na sanin masu da ba su zo wannan duniyar ba, da wajen ya juju ma juju aka kai su. Eh, suka je suka ci gaba da haukarsu. Can ne za ka yi dahan balatsuwar da za ka yi, kai harama gazarka, kai duk harigidan da za ka yi, kai duk abin da za ka yi, wannan sai ka sha. Amma a nan dai wannan duniyar, wallazi nafsi biyadihi baka isa ba. Saboda haka za mu dakata a nan, ba mu kawo muku inda dujale ce ka faɗa wuta ba. Eh, kaga ba mu kawo gurin ba. Kuma ya kamata mu je inda dujale ce ka faɗa wuta.
Amma dai babu kuma ai za mu haɗa a gaba insha Allah. Saboda haka za mu dakata a nan. Akwai karatu a gidan a wajen Malam Muhammadu, Malam Muhammadu Goburawa, Malam Muhammadu Maisha. Za a yi karatu jibi, haka ne malam? Jibi Alhamis za a yi karatun goron sallah a nan masallacinsu da ke Goburawa. Saboda haka Allah ya kai mu lafiya. Za mu dakata a nan, Allah ya haɗa mu a ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, bismillah.